Allah tabaraka ta'ala ya la'ance su kuma ya kurumtar da wato majitansu, ba za su iya jin gaskiya ba, kuma ya makantar da maganansu, ba za su ga wato tafarki na shirya ba.
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟
Naqfaluha, shin ba za su bibiyi alqur'ani ba, fa ya'rifuna alhaqa, balle su san gaskiya? Am ala qulubin, bal bari dai am ɗin nan ma'anarta bal, bari dai ala qulubin akfaluha, ita zukatan nan tasu to marfanta wato duk suna jikin zukatan, wato duk zukatan nasu wato a rufe suke, wato an kulle su, fala ya famunahu, ba za su fahimce shi ba.
إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم.
Hudar shaitanu sawwala lahum amle lahum. Kaga wanda suka yi ridda suka juya suka ba da baya bin nifaqi da munafunci, suka ba da baya ala adbarihim bisa bayan su, min ba'd ma ta bayyana lahumul huda, bayan shari'a ta bayyana gare su, to ash-shaytanu shaydan sawwala lahum, shine wanda ya kawace musu duk abin da suke yin nan, wato shaydan ne ya kawace musu shi, wa amla lahum, kuma shi ya shifta su lahum gare su, ai wato bidan ma awwalihi wa bi fatihi walla wa bi fatihi wallam wa bi fatihi wallami fatasa da kuma la wal mumli, mai yin shiftan nan a shaidanu shine shaidan, bi iradatihi ta'ala, da nufin Allah ta'ala, fa huwal mudillu lahum, shine wanda yake mai batarwa lahum gare su.
ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر.
Fi ba'd lam zalika, to wancanan ka ai idlaluhum, batar wannan tasu, batar da su da aka yi saboda cewa su ƙalu sun faɗa lillazina karihu, ga wanda suke ƙin ma anzalallahu, abin da Allah ya sauka, ma'ana suka faɗa ga mushrikai, sai su ce sanudi ukum, sanu za mu biyayya gare ku cikin shashin lamura, ai almu'awana, taimakekeniya, za mu taimake ku ala adawatin nabi, bisa ƙiyayya da annabi sallallahu alaihi wasallama, wata sibidin nasi, da kuma daƙire mutane anil jihadi, gaban tafiya jihadi, za mu riƙa wato raunana harkar jihadi, za mu riƙa raunana harkar wato addinin musulunci da raunana harkar manzo Allah gaba ɗaya a zukatan wato mutane, don ya zama da ba sa biyayya ga manzo Allah, kuma an ce a fita ba za su fita sai su yi ta nauyin jiki. To shikenan mu za mu yi muku wannan aikin, wato za mu yi muku, wato za mu yi muku wannan aikin. Wata sibidin nasu da daƙire mutane anil jihadi, gabaran fita jihadi ma huta da manzo Allah. Qalu zalika, sun faɗi wannan sirran asirce, fa azharahu Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ya tona musu asiri kuma ya bayyana shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
والله يعلم أسرارهم.
Allah shine ya san abin da suke ɓoyewa, asrarahum bi fatil hamzati, jam'u sirrin, wa bi kasriha israrahum, masdarun masdari ne.
فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم؟
Ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. To yaya halinsu zai kasance idan mala'iku suka zo suna matar da su, suna dukan wujuhahum, fatunsu, ay yadribuna halun min al mala'ikati, halin ai alhali mala'iku suna bugun wujuhahum, fusakonsu, wa adbarahum, da bayansu, ay zuhurahum bayan, wato zuhurahum bayansu, bi maqami, suna dukansu da gudumai min hadidin na wato ƙarfe.
ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم.
Fa ahbata amalahum. Zalika tawbi, wancanan kamatawa alal halatil mazkurati, bisa halin da aka ambata ɗin nan, bi annahum, saboda cewa su ittaba'u, sun bi ma ashadallaha, abin da ya saba wa Ubangiji, wa karihu, sun ƙi ridwanahu, kuma yaddarsa, ai sun ƙi yin aiki bi ma yurdihi, da abin da yake yaddar da shi.
أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم؟
Lahu adghanahum. To saboda haka su dai wato sun bi abin da Allah bai yarda da shi ba, kuma sun ƙi wato su kuma sun ƙi wato su sami yardarsa. Fa ahbada, sai Allah ya ɓata amalahum, ayyukansu. Am hasibal ladzina fi qulubihim maradun, shin wanda jinya take ga cikin zukatansu su ne munafikai, shin wato sun zaci Allah yukhrijallahu adganahum, Allah ba zai fitar da haƙon da yake cikin zukatansu bai bayyana shi, ai ba zai wato bayyana wato haƙonsu da suke alal nabi, ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wal mu'minin, da mu'minai.
ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم.
Walau na sha'u, da mun so, Allah yake gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Yana cewa inda mun so araina kahum, da sai mu nuna maka su, arrafna kahum, sai mu sanar da kai su. Wa kurratul lam fi fala ta'rifannahum, amma mai tala a nan da ya ce fala ta'rifannahum, wallahi zaka san su, bisimehum, da alamar su, wala ta'rifannahum wallahi
ولتعرفنهم في لحن القول.
kuma wallahi zaka san su wajen wato kuskuren zance, za su yi zancen su, duk zancen su zai zama wato mai wato mai illa ne, mai laifi ne, wato kurakurai ne, wato ai Allah kuma ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan su. Malam gashi nan. Da ya ce wa qawluhu wa kurratul lamu ila ai fi qawli fala ta'rifannahum.
فلا تعرفنهم.
Wallahi za ka san su.
للمبالغة.
Wato wannan wato ibarar dan mubalaga ne.
قوله.
Faɗinsa da ya ce fala ta'rifannahum, san za ka san su.
جواب لو.
Jawabin laune. Wa qawluhu, faɗinsa da ya ce wala ta'rifannahum, wallahi za ka san su.
لام قسم.
Lamun rantsuwa ne mahzufin da aka shafe shi, kamar yadda mai sharhi ya faɗa.
معناه.
Abin da ya nufi, da mun so, da mun shiryar da kai alal munafiki na bisa munafikai duk kasansu, fata arifuhum, duk kasansu, bisimahum, da alamarsu.
لو أردنا لدللناك
Wa mu je gaba.
وفيه إشارة.
Akwai ishara a cikinsa cikin cewa abin nufi da wato da aka ce alamar su, falana limannakum wal ta'rifannahum bisimahum.
إلى أن المراد سيماهم. الجنس.
Aljinsu, jinsin munafukan ake nufi. Almutanawalu, abin da aka karauto, lil kasiri, ga mafi yawa, ai bi a ayanihim, da aininsu.
روينا.
Mun rawaito fi Musnad Ahmad, cikin musnadin Imam Ahmadu dan Hanbalin, an karbo daga Abdullahi dan Mas'ud, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana huɗuba, sai ya gode wa Allah, ya yabo bisa gare shi, sun makala, sannan sai ya ce munafiqina, haƙiƙa akwai munafikai a cikin ku.
ابن مسعود. أدبنا حمد الله. أثنى عليه. إن منكم فمن
Faman sammaitu, duk wanda na ambata, falle kumto ya tashi.
فليقم. ثم قال.
Sai manzo Allah ya ce wa na tashi, wa na tashi, hatta samma sittatan wasu sai da ya faɗi mutum 36, dukkan su munafikai, wa na tashi, wa na tashi, wa na tashi, duk suka tashi suka fita, sallallahu alaihi wasallam.
قم يا فلان. قم يا فلان.
Shi yasa suka ce mu muna tsoron mi sirri dan kan ubangijin Muhammad ya gaya masa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ai wato ma'anahu, ma'anarsa, idza takallamu, da ya ce wal ta'rifannahum fi lahanil qawl, ko ma'anarsa idza takallamu, idan suka yi magana indaka, a wajenka, bi an yi uridu, wato bi ma fi tajin, sai su bujiro da abin, bi an yi aridu ko yi uridu, sai su bijirar da ma fi tajinu, abin da wato munanawa yake cikin sa, wato abin da yake munana amral musulmi na lamarin musulmai, duk abin da za su faɗa a gaban ka, to abin da zai munana lamarin musulmai za su faɗa.
والله يعلم أعمالكم.
Allah shine ya san ayyukanku, duk abin da kuke aikata Allah ya sani.
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين
Wala bluwa akhbarakum, wala nabluwannakum, wallahi za mu jarrabe ku, nakhtabirannakum, za mu jarrabe ku, bil jihadi, da jihadi, wa gairihi, da waninsa, hatta na alamal mujahidina, har dai mu bayyana, ai ilma zuhurin ne, har dai mu bayyana masu wato fita jihadi, minkum, daga cikin ku, wato mu bayyana su masu zuwa jihadi dan Allah, wa sabirin, da kuma da masu haƙuri, fil jihadi, a cikin wato tafiya yaƙin, wa gairihi, da waninsa. Wala bluwa akhbarakum, kuma za mu bayyana labaranku, min da'atikum, daga biyayyaku, wa isyanikum, da kuma sabanku, fil jihadi, a cikin wato jihadi, wa gairihi, da waninsa, bil ya'i wa nun fil af'al salasati, wanda da yake hatta ya alamal mujahidin, ba na alama ba. Wannan buluwa kuma kace waye buluwa akhbarakum, duk dai wannan filfilan guda uku. Wala nabluwannakum, ai wala yabluwannakum, hatta na alama, hatta ya alama, sai wala nabluwannakum na biyu shi ma wala yabluwannakum, shine ya ce fil af'ali salasati.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا.
Rasula ma tabayyana lahum al-huda la shay'a. Kaga waɗanda suka kafirce kuma suke tsarewa ga biran addinin Allah, wato suke tsare mutane ga biran wato shari'a, Ba sa barin su bi tafarkin gaskiya. Wa shaqur rasul, kuma suka saba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan wato shari'a ta bayyana gare su. Huwa shine ma'ana sabilillah, shine ma'ana abin da ake nufi da wato tafarkin Allah, wato shari'a. To wa'annan lan yadurrullaha shay'an, ba za su cutar da Allah komai ba.
وسيحبط أعمالهم.
Lakum, sannan Allah zai bata ayyukansu, ayyubu diluha, zai bata ta, min sadakatin, daga sadaka, wa nahwiha, da makamancin ta. Fala yarawna laha fil akhirati sawaban, ba za su ga sakamako laha gare ta ba fil akhirati, a gidan lahira. Wato duk abin da suka yi na alheri, na sadaka, na zumunta, ranar lahira ba za su ga wannan alherin ba, ba za su ga sakamakon sa ba. Wato nazalat, ta sauka ne fil mut'imina, cikin wa'anda suke masu cewa fi ashabi Badr, min ashabi Badr, daga ma'abuta Badar, au fi Quraizata, ko a cikin bani Quraizata, wannan Nadir da Nadir. To fil mut'imina ma Nazifi ga tanan.
أي في المطعمين الطعام
Ai wa'anda suka riƙa ciyar da abinci, suka riƙa ciyar da abinci ga mayaka wanda suka zo yakar Annabi sallallahu alaihi wasallama ranar Badar.
يوم بدر. أغنياء الكفار.
Nan wato mawadatan kafirai sun zamo yujahizuna da'ama, suna tattalin abinci, yu'ayinuna bihil mujahidina minhum, suna taimakon mayakansu, mayaka daga cikinsu, da wannan abin da suka tanada.
وكان أغنياء الكفار يجهزون وذلك أن قريشا خرجت لغزوة بدر
Wannan kuwa cewa na Quraishu ta fito yaƙin Badar ne baki ɗayanta, domin duk wani wanda yake wane, duk wani wanda yake wane a Maka, a Qurayshawa da sauran ƙabilun Laraba, ba wanda bai fito yaƙin Badar ba sai dai Abu Sufyan.
بأجمعها.
Abu Sufyan bin Harb, shi kuma saboda dama wato abinda ma ya kawo yaƙin Badar din, bayan shi ya tafi da ayarin Qurayshu, ya tafi da ayarinsu zuwa ta fatauci. To da aka ji labarin zai dawo, to sai manzo Allah suka ce to dukiyan mu ce da suka koro mu daga Maka suka kwashi, sai to bari mu je mu karɓi kayan mu. To shi kuma da ya ji labarin haka, Abu Sufyan sai ya kauce, sai ya bi gefen kogi har sai da ya tsira da dukiyar. To shine ya tafi Maka. To su kuma bayan ya samu wannan labarin sai ya aika wa manyan Quraysha a Maka, su Abu Jahil, ya ce to gafa abu labarin da ya samu cewa Muhammadu fa zai zo zai tare dukiyar nan ya kwata. To su ne su kuma suka yi gangan ko duk wani babba a Quraysh ya fito, suka zo don su kwaci kayansu. To da ya fita ya tsira, sai ya aika musu ya ce to fa na tsira, ba sai an zo yaƙi ba. To saboda haka to shi ya riga ya tsira sai ya huce Maka. To saboda haka kun ga bai halarci yaƙin Badar ba shi Abu Sufyan. To saboda haka sai suka fito duk manyan nan, su Umayyah bin Khalaf, su shi Abu Jahil, su Abdullahi bin Gida, dukkan wani babba a Quraysh banda Abu Sufyan, sai da suka fito gaba, su Abu Lahabin, duk sun fito suka zo yaƙin Badar. To wa yawancin su nan duk a nan aka kashe su illa qalilan. To kaga shine kadai bai halarci wato yaƙin Badar ba. To shine ya ce faqad harajar Quraishun li ghazwati Badr bi ajma'iha, baki ɗayanta ta fito.
وكان العام عام قحط وجدب.
Wato wannan shekarar ta zamo shekarar fari ce.
وكان أغنياؤهم
Wato mawadatansu sun zo sun zamo suna ciyar da rundunar wannan yaƙin.
فأول من نحر لهم
Farkon wanda iso ke musu wato raƙuma da suka zo yaƙin Badar min Makka, daga Maka da suka fito wato yaƙin daga Maka, Abu Jahalin su ne abu shine Abu Jahal farkon wanda ya fara soke wato raƙuma.
مكة أبو جهل. نحر لهم
Har wato ya soke musu wato raƙuma guda 10 da farko.
صفوان تسعا.
Sannan Safwan bin Umayya shine ya soke musu guda 9 bayan an cinye na Abu Sufyan guda 10. To shi kuma sai ya soke guda 9, shi ma aka ci gaba da ci. Sun masahalun, sannan sai Sahalu shi kuma ya soke 20 raƙuma guda 10 A Kudaidu, wa gari ne da ake ce masa Kudaidu.
قديد.
In kana tafiya tsakanin Makka da Madina za ka ga garin Kudaid.
ومالوا منه إلى نحو البحر.
Sai suka karkata daga gare shi zuwa wato kutan wato gefen kogi.
فضلوا.
Fadallu, sai suka bata.
فأقاموا يوما.
Sai da suka zauna yini guda ba su samu hanya ba. Fa nahara lahum Shebatu, Shebatu shikenan shi kuma anan sai ya soke musu raƙumi guda 9.
ثم أصبحوا بالأبواء.
To sai suka samu hanya, sai suka waye gari kuma suka zo Abuwa. Abuwa shine garin nan da yake tsakanin Makka da Madina, inda mahaifiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi wafati ko.
نعم.
Fanahara maqisul Jumahi, Tis'an, shi kuma Maqis bin al-Jumai shi kuma sai soke musu raƙumi guda tara.
ونحر العباس 10.
Shi kuma Sayyidina Abbas dan Abdul Muttalib shi kuma bayan na wato Maqis shi kuma sai soke musu raƙuma 10.
ونحر الحارث 9.
Sai Harisu bin Abdul Muttalib shi kuma sai ko soke musu guda tara.
ونحر أبو
Abul Buhtari shi kuma sai kore shi kuma ya soke musu me?
على ماء 10.
Alama ibadirin ashiran, wato shi kuma da aka zo Badar a wajen wato ruwan nan na Badar shi kuma ya soke musu raƙumi 10 a nan.
ونحر مقيس عليه 9.
Maƙisun alaihi tisan, shi ma da aka cinye na Abul Buhtari a nan wajen ruwan, shi kuma Maƙisu sai kuma soke wasu guda 10 a nan wajen.
ثم شغلهم الحرب.
To daga nan kuma sai kuma yaƙi ya shagaltar da su.
فأكلوا من أزوادهم.
A zuwa sai kuma suka ci gaba da cin guzurinsu. An cinye wa'annan raƙuma. Yanzu ka lura in ka ƙirga wajen kusan raƙumi 100 kenan aka kashe aka cinye. To kuma sai aka kuma shiga yaƙi. To da aka shiga yaƙi to kuma fa kowa sai dai ya ci abin da ya zo da shi. Ba kwanciyar hankali.
نعم.
Ya ayyuhal lazina.
نعم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
A'malakum, ya ku wanda kuka yi imani, ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ku ɓata ayyukanku bil ma'asi da sabo.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم.
Falan ya gafira Allahu lahum. Kaga wanda suka kafirce kuma suke tsare mutane ga biran wato addinin Allah, ai wato daliki ta farkin sa, huwal huda shine shari'a, sannan sai suka ma kuma suka mutu suna kafirai, to Allah ba zai musu gafara ba. Wato wannan ta sauka ne cikin Ashabul Qalib, mabuta wannan rijiyar ta Badar. Domin wanda suka zo yaƙi duk kafirai da aka karkashe su a cikin wannan Qalibu Badrin, a nan aka jefa su, to suna kafirai duk suka mutu, to Allah ba zai musu gafara ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka zo, ai ya zo da shi da Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali, suka zo gindin rijiyar suka tsaya. Manzo Allah ya ce, ya ku Ashabul Qalib, abin da na gaya muku kun same shi gaskiya ne? Sai Sayyidina Umar ya ce, ha ba ya Rasulullahi, matattu ne fa wannan. Sai ce, ba ka fi su ji ba, duk abin da nake faɗa suna ji. To.
فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون.
Alau kar ku yi rauni, ku yi kira zuwa a zo a yi sulhu. Bi fatih sin as-salmi kenan, wa kasra as-silmi ai as-sulhu sulhu. Kar ku yi rauni ku ce a zo a yi sulhu tare da kafirai idan kuka haɗu da su wajen yaƙi. Ina tabbatar muku ku ne maɗaukaka, ku ne masu rinjaye. Wato ku ne za ku yi rinjaye, ai al-aglabuna, ku ne masu rinjaye, alƙahiruna masu rinjaye dai.
والله معكم ولن يتركم أعمالكم.
Yatirakum a'malakum, Allah yana tare da ku bil auni da taimako, wa nasr da taimako, kuma ba zai tauye muku ayyukanku ba, zai tauye muku sakamakon duk abin da kuka yi na alkhairi ba.
إنما الحياة الدنيا لعب ولهو.
Kaɗai dai rayuwar duniya, ai al-ishtigalu fiha, shagala a cikin rayuwar duniya, wato wasa ne da wargi.
وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم.
Amwalakum, in kuka yi imani kuma kuka ji tsoron Allah, wa zalika min umuril akhirati, wannan yana daga cikin kuma lauran lahira, to Ubangiji zai ba ku ladan ayyukanku, kuma ba zai wato tambaye ku duniyar dukiyarku ba jami'aha baki ɗayanta, bal zakat, sai zakka kawai al-mafrudatu wanda aka fardanta fiha a cikin dukiyar.
إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج ضغانكم.
Lakum, in ya tambaye ku a dukiyar taku, ya tambaye ku zakar, to fa yuhibbukum, kuma ya isa matuƙa wajen neman ku bayar, to za ku yi rowa, kuma zai fitar da wannan wato rowa za ta fitar da haƙonku addinin Islam, ga addinin Musulunci.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل.
Man ya bakhal, ga ku dai ku wa'annan, ya haula, ya ku wa'annan, ana kiran ku wato tud'auna, ana kiran ku don ku ciyar cikin ɗaukaka addinin Allah, ku ciyar da ma da alaikum, abin da aka fardanta a kanku na zakka, aka ce ku zo ku ciyar. Fa minkum man yabkhal, a cikin ku akwai wanda yake rowa, wato wannan shi ya nuna cewa akwai wanda kuma ba sa rowar da ba da haƙƙin.
ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه.
Qalu an nafsi, duk wanda ya yi rowa da abin da yake wato aka ce na wajibi na zakka, ya rowa ya hana, to kadai dai yana rowa ne akan kansa. Eh, yuqalu bakhila alaihi wa anhu, yana ta'addada ala kuma yana ta'addada an.
والله الغني وأنتم الفقراء.
Wa antumul fuqara, Allah shine mawadaci, Allah mawadaci ne gaburan nafaqaku. Wannan zakka da Ubangiji ya ce ku yi, wai ba wai dan yana buƙata ba ne, a'a, don ku tsarkake kanku ne. Eh, Allah mawadaci ne, kun ba ku yi ba, ba abin da za ku cutar da shi, in kun kuma ba za ku wadatar da shi da komai ba. Duk abin da Ubangiji ya ce a yi, to ya yi, ya ce ne a yi saboda maslaha al'umma. Eh, zakkan nan da ya ce a yi, ya ce a yi ta ne saboda gyaran al'umma, kuma a samu zaman lafiya, kuma a samu wato arziki. Idan aka yi zakka za a samu arziki, Allah zai kare dukiya, kuma Allah zai sa wato al'umma da mai shi da mara shi su zauna lafiya. Amma ba ya ce ne a yi zakka saboda shi ya amfana da wani abu ba, a'a, shi ba zai wani amfani da abin da ake fitarwa ba. Eh, wa antumul fuqara, shi ko mawadaci ne, ku ne mabukata ilaihi zuwa gare shi.
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم
Thumma la yakunu amsalakum. Wa in tatawallaw, idan kuka juya, in kuka juya an da'ati ga biran biyayyarsa, to shikenan kuka juya ba, kuka ba da baya, kuka ƙi biyayya ga abin da ya umarni, to yastabdil qauman ghayrakum, sai ya musanya wasu mutanen ba ku ba, ay yaj'aluhum, zai sanya su badalakum, musanyanku, summa la yakunu, su kuma ba za su kasance irin ku ba, fitawalli a cikin ba Ubangiji baya an da'atihi ga biran biyayya gare shi, bal za su zo su zama mudi'ina, masu biyayya lahu gare shi azza wa jalla, ya girma ya buwaya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Inna fatahna laka fathan mubina. Sababun nuzul.
سبب نزولها.
Wato sababin saukar wannan sura cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a shekara ta shida ya fito daga Madina da mutum 1400 daga sahabbansa, suna nufin su tafi Maka lil itimar dan yin umra.
أنه صلى الله عليه وسلم في السنة السادسة خرج ب1400 قاصدين مكة فأهرموا بالعمرة من ذو الحليفة.
Sai suka yi harama da umra daga Zulhulaifa.
وساق صلى الله عليه وسلم 70 بدنة
Alaihi wasallama 70 badanatan, manzo Allah sai ko taho da raƙuma guda 70 na hadaya, hadiyan lil harami, hadaya ga harami.
هديا للحرم. وساق القوم
Sauran mutanen su kuma suka koro sab'ami'atin, wato raƙumi guda 700.
700. فلما وصلوا الحديبية، وهي قرية
Yayin da suka zo wato Hudaybiya, wato Hudaybiya alƙarya ce, baina hawa baina Makkata marhalatun, akwai zango guda tsakaninta da tsakanin Makka.
بينها وبين مكة مرحلة، منعه المشركون
Sai mushrikai suka hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam min dukhul Makkata, daga shiga Makka.
من دخول مكة وسالهوه.
To wasalu, akwai abubuwa da yawa sun faru a tsakanin nan ko, kamar yadda duk masana siyar suke ta tattaunawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, akwai abubuwa kafin a zo magana sulhu da waɗanda su suka aiko wa manzo Allah da waɗanda manzo Allah ya aika musu kan sulhun, wato waɗanda suka zo cewa manzo Allah ba zai shiga ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kuma zai zo, shi umra ya zo. A ƙarshe aka share aka ce ya aika Sayyidina Usman ya je a sami, a aika kai wakili ya je ya samu shugabannin Quraysh ya gaya musu shi fa umra ya zo ba yaƙi ba. Shikenan da ya tara sahabbansa sai ce to an ban shara zan aika ɗayanku ya shiga ya je ya samu wayannan shugabannin Quraysh ya gaya musu ni ba yaƙi na zo ba, amma na zartar da Umaru zan aika. Umaru kai za ka tafi ka je ka gaya musu. Sai ce ya Rasulullahi, ni tsakanina da su akwai wato ƙiyayya wacce take wato da ɗaɗɗiya, ƙiyayyar da ba zan saurara musu ba, ba za su saurara mu ba. In na shiga abin da za a yi ba zai kyau ba. Eh, amma ni ina da shawara. Akwai wanda yake da dangi har yanzu a cikin Maka, kuma dangin masu ƙarfi ne, za su iya kare shi kuma zai isa, kuma in suka je tun da yake danginsa suna da yawa a cikinsu Bani Umayya, to za su karɓi maganarsa. Manzo Allah ya ce waye? Sai ya ce Usman bin Affan. To sai manzo Allah ya ce to haka ne. Sai ya ce ina Usman? Sai na Usman ya zo, sai ya ce ka je ka ga Quraysha ga abin da ya kawo ni. Kafin ma fa a zo nan fa akwai abubuwa da yawa murasalat waɗanda aka aiko ya haɗu da manzo Allah, suka haɗu da manzo Allah manya manya an tuturo su don wato su gaya manzo Allah ba zai shiga ba. To shikenan Sayyidina Usman sai ya ce to a haɗa shi da wasu wanda za su raka shi. To aka samu wasu daga cikin sahabbai, manzo Allah ya musu izini su raka Sayyidina Usman. Sayyidina Usman ya tashi ya tafi ya je Maka.
Ya je Darun Nadwa ya sami su Abu Jahil duk suna zaune, su Umayyah bin dukkan su wayannan suna nan. Ya gaya musu ya ce to ga abin da manzo Allah ya aiko ni. Ya aiko ni cewa shi umra ya zo, ba ya zo ne da niyyar yaƙi ba. Saboda haka ku bar shi tsakaninsa da ɗaki ya zo ya umra ya fita ya tafiyarsa. Sai suka ce a'a, mu ba za mu yarda mu bar shi ya shigo ba. Idan muka bar shi yanzu wannan rundunar da ya taho da ita, in muka bar shi ya shigo, to Larabawa da ƙabilu za su yi ta cewa manzon Allah ya zo ya karya mu, Muhammadu ka ya zo ya karya, don tunda ba su yarda manzon Allah ne ba. Za su yi ta cewa Muhammadu ya zo ya karya mu, ya shigo, dole mun haƙura. Saboda haka mu dai ba za mu bari ba. Amma kai tun da ka shigo, mun maka izini ga ɗaki nan, je ka yi ɗawafi, in ka gama harka ka kuma ka koma. Sai shi yi ni in ɗawafi, manzo Allah bai zo ya yi ɗawafi ba? Ya ce ai ba zan yi ba. Suka ce to shi kenan. To sai suka riƙe sai nasu, maimakon tun da ya faɗi saƙo su ba shi amsa ya dawo, sai suka riƙe shi. To da suka riƙe shi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku ba a ga ya koma ba, sai kuma labari shedan ya yaɗa labari a cikin rundunar musulmi cewa an kashe Sayyidina Usman da wayanda ya tafi da su. Har labari ya zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya fito ya kira wasu sahabbai, ya ce to ga labarin da muka samu, a zo maza a zo a yi cappa yaƙi ko mu ko su. To shine aka zo aka yi ta cappa, aka yi ta cappa, mutum ɗaya ne kawai aka ce bai zo ya yi cappa ba, amma kowa sahabbai kowa ya zo. To da duk da aka gama cappa sai manzo Allah ya ɗaga hannunsa na dama ya ɗora a na hagu, wata ruwaya kuma na hagu ya ɗora a dama, ya ce to ya Ubangiji, sahabbai duk sun cappa, Usman baya nan, amma ga capparsa. To nan ne suka ce to sai aka fahimci babu shakka Usman ba a kashe shi ba, da an kashe shi manzo Allah ba zai masa cappa ba. To su kuma kafirai da suka ji labari cewa fa musulmai fa sun yi cappa, sai suka ce to abin da ya fi mana sauƙi mu saki Usman ya koma, idan bai koma, in ba mu sake shi ba mu san abin da zai faru ba. To shine suka sako Sayyidina Usman suka dawo. To shikenan kuma aka zo aka ci gaba da tattaunawa har aka zo sulhu. Da aka zo sulhu, yana daga cikin abin da aka yi sulhu, manzo Allah kuma ya yarda da sulhun. A cikin wanda suka yi mu'arar da sulhun, Sayyidina Umar shine na farko, cewa duk Quraishi, duk mutumin da yake daga Quraishi, daga Makka ya fito ya gudo yana son ya haɗu da manzo Allah, to idan ya zo gun manzo Allah, manzo Allah ya mai da shi. Duk kuma mutumin da ya gudo daga musulmi ya zo ya shiga cikin Quraisha yana son ya zama tare da, to ba lalle ne a mai da shi ba. An fahimta ko? In wanda ya fito daga Makka ya je gun manzo Allah, to lalle manzo Allah ya mayarwa da kafirai shi. Amma wanda ya fita daga Madina ya dawo Maka ya zo gun kafirai, to ba fa lalle ne su kuma a yadda ba za su dawo da shi ba. To kaga a zahiri wannan sai ya zama kamar wato zalunci ne a sulhu. To amma da yake manzo Allah ya san abin da yake ɓoye, ya san abin da za a yi, ya san kuma abin da zai je da zai zo, ya ce duk ya yarda da wannan. To akwai wato abubuwa da suka tauna da yawa a cikin sulhun, ba lokaci balle mu warware su. To shine Sayyidina Umar ya fusata, ya tafi ya samu Sayyidina Abubakar, ya ce Abubakar, yanzu wai mu ba akan gaskiya muke ba? Sayyidina Abubakar ya ce akan gaskiya muke. Ya ce manzo Allah ba manzo ne na Ubangiji ba? Ya ce manzo ne na Ubangiji. Ya ce ba ya ce mana za mu shigo mu zo maka mai? Ya ce to ya gaya maka lalle yau bana ne? Sai ya shiru. Sai ce ai bai faɗa ba. Sai ce to mai isa za mu karɓi abu, mu karɓi ƙasƙanci? In ka duba zahirin sulhun da duk abin da aka faɗa za ka ga kamar ƙasƙanci ne a gun musulmi. Ya ce to saboda me za mu yarda da wannan? Ni kaza kaza. To shi kenan sai na Umar sai ya tafi gun manzo Allah sai ya gaya masa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. To dai a taƙaice a dole suka dawo. Sai na Umar ya fahimta ya dawo, har yana cewa bayan an koma yana cewa tun da aka yi wannan abin shi da manzo Allah ya zo ya yi mu'aradar wannan sulhun, ya ce har ya bar duniya aka ce Sayyidina Umar bai daina istighfari ba. Shi kullum istighfari yake akan wannan abin da nadamar me isa ya ja akan wannan sulhun da aka yi. To kuma wannan sulhun alheri ya zama wa musulmi, domin daga yin wannan sulhun zuwa fatuhu Makkata ai shekara 2 ne. Bayan shekara ta zama aka yi umratul qada, bayansa kuma aka zo fatuhu Makka.
Fathu Makka, sanda aka tafi aka yi sulhun Hudaybiya, mutanen da suka tafi da manzo Allah, rundunar manzo Allah mutum 1300, wani zuma an ce da 400. Amma da za a zo a tafi fato, da za a zo Fathu Makka, sai ga manzo Allah ya tafi da mutum 12,000. Daga 12,000 nan a wata ruwaya aka ce mutanen ƙauye suka riga haɗuwa, sai da aka kai mutum 16,000. Kaga da suka zo aka yarda da sulhun aka ba musulmi, sai suka samu damar ƙara ƙarfin runduna. To dama manzo Allah ya hango wannan. To a kuma da suke wancan sharaɗin da suka riƙa cewa wanda duk ya taho a mai da shi, to manzo Allah duk wanda ya zo sai ya ce ya koma. Yana daga cikin wanda ya kora ya ce ya koma maka su Abu Jandalin ko? Abu Jandalin sai ya zo tsakiyar hanya sai ya kafa sansani, duk wanda ya je Madina manzo Allah ya ce komo, sai ya masa masauki a nan. To dama nan mahaɗa ce, Ƙuraishi in suka fito za su tafi fatauci ta nan za su bi. Idan suka je suka yi fatauci da kaya za su shige maka ta nan za su biyo. Da ya riƙa tara irin wannan sai da ya tara wajen mutum 300 da yan kai. Sai ya zama na in Ƙuraishi suka zo za su tafi fatauci sai ya make sai ya ƙwace dukiyar. Ba su suka ce a mai da su ba? In kuma wasu suka bi wata hanya suka je suka yi fatauci suka sai a ƙwace kayan. Sai suka aiko mazala, mu dai Muhammadu wallahi mun haƙura, duk wanda ya zo gunka ka bar shi, ba sai ka turo mana shi ba. Mu mun haƙura ka bar shi. Eh, da dai taƙaice dai mazala har ya kirawo da shi Abu Jandal, shi Abu Basir suna tare da Abu Jandal, ai a nan shi Abu Basir ya rasu ko? Lokacin mazala ya aiko musu cewa su tafi. To a lokacin shi Abu Basir cuta ta ci ƙarfinsa, kafin su tafi ya wafati ana aka binne shi. Shine ya kwashi sauran jama'a suka koma. Eh, to shine aka yi shirin fa fitowa fato makata. Eh, kaga daga sulhun mutum 12,000 manzo Allah ya tafi da su Maka daga 1400. To shi yasa fatu makata, wato har sahabbai wasu suna cewa to ya za a ce fatu makata, wai shin wanne ne fatu? Sulhul Hudaybiya shine fatu, ko kuma buɗe makkata da aka zo shine fatu? Shine wannan sura ina fata na laka. Allah da ya ce ya buɗe wa manzo Allah ya masa fatahi, to a sulhul Hudaybiya ko a buɗin Maka? To mafi yawancin dai masu tafsiri da kuma sahabbai suke cewa ai sulhul Hudaybiya shine ya kawo fatu makkata. Eh, shi yasa a nan ake ɗaukar cewa kamar wato sulhul Hudaybiya shine ya kawo fatu Makka. To wannan a taƙaice kenan kisa a gurguje, amma akwai abubuwa da yawa sun faru na ishara wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mu'jiza a ciki a wannan zaman da aka yi. To mu karasa.
نعم، وصالحوه.
Sai suka yi sulhu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama
على أن يأتي في العام القادم
ya je ya dawo baɗi, ya shiga wato ya shiga Maka salasata ayyamin, ya zauna a Maka kwana 3.
ويدخلها ويقيم فيها فتحلل هو وأصحابه
Shikenan sai suka yi tahalluli, suka sauke haraminsu a inda suke.
نعم، بالحلق.
Bil halki da wato da aski, wazzabhi da yankan hadaya, da wazzabhi ma saquhu, da wato yanka abin da suka koro shi min alhadi ne daga hadaya. Sun maraja'u, sannan suka koma. Ya aluhum humul huzun wa yuhaliduhum, wato alhuzun bakin ciki, ya aluhum yana ɗaukaka su, wa yuhaliduhum yana cuɗanye da su, ma'ana suka koma gida ba tare da jin daɗi ba, tunda sun zo za su shiga Maka su yi umra, kuma sun daɗe ba su haɗu da iyalansu ba, suna wasu za su ga iyalansu, wasu za su ga 'yan uwansu, duk sai kuma ga abu ya zo ya rikice, an ce a koma.
يعلو
Eh, shi yasa dole akwai damuwa. Fara da lahu, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya nufin ya haƙurƙurtar da su anhu, ya tafi da wato bakin ciki gaburansu.
بالحزن وأنزل الله عليه.
Sai ya saukar Allah sai ya saukar gare shi.
نعم، وهو سائر ليلا.
Shi yana cikin tafiya lailan cikin dare, fi rujuhi cikin komawa sa Madina, bi Kura'il Gamim. Eh, Kura'il Gamim sunan waje ne, wa huwa wadin, wato shi wato wadi ne amama Usfan, a gaban wani gari da aka ce masa Usfan, baina Makka wal Madina, tsakanin Makka da Madina. Allah ya sauka masa inna fatana laka fatan mubina ila akhir surati. Fa qala sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mailata suratun, hakika an saukan min da sura a cikin wannan daren, hiya ahabbu ilayya, wato na fi santa da abin da wato rana ta fito a kansa.
أنزل علي ثم قرأ.
Sannan sai ya karanta inna fatana laka fatan mubina.
وفي رواية لقد أنزل علي آية
A cikin wata ruwayar manzo Allah cewa ya hakika an saukar da wato aya gare ni, Ita ce tafi soyuwa gare ni daga duniya baki ɗaya.
أحب
Sannan sai ya karanta inna fatahna laka fatahan mubinan.
قال المسلمون.
Sai musulmai suka ce hani'an mari'an laka ya rasulullahi. Sai kuma aka zo ana yi manzo Allah su murna, ana masa wato ana masa tahani'a, saboda da kuma ana ta damuwa, ba a shiga Maka ba, ba a yi umra ba, ba a je an haɗu da yan uwa ba, kuma an zo an yi sulhu, kuma sulhun nan duk abin da yake ciki kamar wato na sa ga wato ya danganta da maslaha Qurayshawa ne. To sai kuma ga wannan abu ya zo, shikenan kuma aka zo aka saki zuciya, kuma aka zo ana taiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tahani'a.
لقد بين لك ما يفعل بك.
Eh, hakika Allah ya bayyana abin da zai aikata da kai.
ماذا يفعل بنا؟
To mu kuma me zai aikata da mu? Wani zalat, sai aya ta sauka.
ليدخل المؤمنين والمؤمنات.
To kaga cewa inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, ko wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqim wa yansuraka Allahu nasran azizan, ko? To kaga nan duk ya faɗa wa manzo Allah. To sai sahabbai suka ce to mu kuma fa ya rasulullahi? Sai kuma wannan aya ta zo, sai ya ce li yudkhilal mu'minina wal mu'minati, ko?
نعم.
Jannatin tajri min tahtiha al-anharu, ha'ida har da ya kai fawzan azima, har zuwa nan. Eh, alhamdulillah. To mu karasa. To inna fatahana laka, haƙiƙa mun buɗi gare ka, ai qadaina, mun yi hukunci bi fatihi Makka, da buɗin Maka, wa gairiha, da waninta, a wato almustaqbali, a nan gaba, an watan wato da ƙarfi, bi jihadin, da tafiya yaƙi. Fatahan buɗi ne, mubinan, ai bayyinan, mabayyani, zahirin mabayyani.
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Mustaqima, dan Allah ya gafarta maka wato tarka aulanka, bi jihadika, da jin jihadinka, abin da ya gabata, min zambika, na tarka auladinka, wa mata akhar, da abin da ya jinkirta, minhu, daga gare shi. Eh, lutura giba ummataka, dan ka kwadaitar da wato al'umma ka, fil jihadi, cikin tafiya yaki. Wa huwa mu'awwalun, shi wato abun wa tawili ne, li ismatil anbiya, saboda isma annabawa alaihi salatu wassalam, bid dalilil aqali alqadi, yankakke, dalili na hankali yankakke, min Allah wato min zunubi, ko daga zunubai, domin wato annabawa duk ma'asumai ne. Amma nan sai Allah ya ce wato ma taqaddama min zambika, wato kamar wato manzo Allah yana da laifi, manzo Allah bai da laifi. Eh, ana yi wa irin wayannan wurare fassarori daban-daban, yana daga cikin mutashabi. Eh, in an ce liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min zambika, wai suna fassara shi da wato laifin al'ummarka, amma ba za a ce manzo Allah yana da laifi, bai da laifi. Eh, wanda ma bai kai manzo Allah ba Allah ya ce bai da laifi, balle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai da manzo Allah bai da laifi. Eh.
وينصرك الله نصرا عزيزا.
Nasran aziza Kuma ya cika nimarsa gare ka, ai ya cika in'amahu, nimarsa a gare ka, kuma ya shiryar da kai, bihi, da wato wannan budin, ya shiryar da kai da siratin tafarki mustaqiman madaidaici, ai yusabbituka, tabbatar da kai, alaihi, a kansa. Wa huwa dinul Islami, wato shine addinin musulunci, shine wato dariqi mustaqimi, shine addinin musulunci. Dan duk wanda ba addinin musulunci yake ba, to ba baya kan tafarki madaidaici. Wayan suraka, kuma Allah zai taimake ka, bihi, da shi, nasran, wato taimako, azizan, ai mabuwayi, ai za'izin, ma'abucin buwaya, wanda la zilla ma'ahu, ba wato kaskanci tare da shi.
هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم.
Manhum shine wanda ya saukar da nutsuwa, ai addumani na ta nutsuwa a cikin zukatan mumine don su ƙara imani tare da imaninsu, bi shari'i din, da shari'o'in addini. Kullama nazala wahidatun, duk sanda wato ɗaya ta sauka, min hada gare ta, amanu, sai su imani, bi hada ita. Min hal jihadu, yana daga cikin ta kuma yana daga cikin wato abin da aka sauka musu a ciki, wato wanda suka imani da shi, yana daga cikin su shine jihadi.
ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Samawati wal ard. Runduna Hakima, runduna Allah, runduna, walillahi junudu, rundunar sammai da ƙasai duk ta Allah ce. Falau arada nasara dinihi bi gairikum, da Ubangiji zai yana nufin wato ya taimaki addininsa ba tare da ku ba, lafa da ya aikata. Ba lalle ne sai da ku zai taimaki addini ba. Ba ma sai ya janyo wani wato abin nan, wata tawaga ko wata runduna ba. Wa bi kun fa yakunu, kawai duk abin da yake so sai abu sai ya zarce. Wa kana Allahu aliman, Allah ya tabbata aliman, masani ne da halittarsa, hakiman, kuma gwani ne a cikin aikinsa. Ai lam yazal muttasiban bizalika, bai gushe ba yana mai sifantuwa da wannan.
ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم.
Yukaffira wato liyudkhilal mu'minina muta'alliqun bi mahzufin, ai amara bil jihadi, Ubangiji ya yi umarni bil jihadi da jihadi, wato shine wannan liyudkhila din shine muta'alliqi da mahzufi, mahzufin shine amara bil jihadi, Ubangiji ya yi umarni da yin yaƙi, to a yi shi liyudkhilal mu'minina wal mu'minati, dan ya shigar da mu'minai maza da mu'minai mata jannatin aljannatai wanda ƙorami suke gudana a ƙarƙashin ta suna masu dawwama fiha a cikin ta, wa yukaffir anhum sayyi'atihim, kuma ya kankare musu wato laifuffukan su.
وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
Azima, wannan ya tabbata wato a wajen Allah rabo ne wato aziman wanda yake mai girma.
ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء.
Kati wal mushrikati zannina billahi zanna saw. Wa yu'azzibal munafiqina, don kuma yau munafiqai maza azaba, wal munafiqati da munafikai mata, da mushrikai maza da mushrikai mata, masu mummunan zato, wato masu yin zato ga Allah wanda yake mummunan zato, bi fati sini, zanna sau'i wa dhamma ko wato wa dhamma su'i kenan, fil mawadi fil mawadi salasati, ai zannu sun zaci annahu cewa shi Ubangiji la yansuru Muhammadan, sun zaci wai ba zai taimaki annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, al mu'minina da mu'minai.
عليهم دائرة السوء.
To wato abin ba haka yake ba, Allah zai taimake su. Alaihim da'iratu sau, juyowar wato musiba ta zamani ta tabbata wato alaihim akan su, bizulli da wulakanci, wal azabi da azaba.
وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم.
Wala annahum lahum jahannam. Wa ghadiba Allahu alaihim, Allah ya yi fushi da su ya kuma la'ance su. In an ce Allah ya la'anci wato al'umma ko ya la'anci mutum, ma'ana ya nisantar da shi ga fusar rahama, ba za su shiga rahama Ubangiji ba. Wa adda lahum jahannama, ya tanadar musu wutar jahannama.
وساءت مصيرا.
At masira, makoma ta mugunta ita ce wutar jahannama.
ولله جنود السماوات والأرض.
Samawati wal ardi, wallahi junudu sama, rundunar samai da ƙasai duk na Allah ne baki ɗaya.
وكان الله عزيزا حكيما.
Kima Allah ya tabbata mabuwayi ne a mulkinsa kuma gwani ne a cikin aikinsa, bai gushe ba yana mai sufantuwa bizalika da wannan.
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Naka shahidan wa mubashiran wa nazira, mu dai mun aike ka ya Rasulullahi, kana mai shaida ga al'umma ka fil qiyamati a taron alkiyama, kuma kana mai albishir lahum gare su fid duniya a duniya bil jannati ga aljanna, duk wanda ya bi ka zaka yi masa albishir da aljanna. Wa naziran, kana mai gargaɗi, ai munziran, kana mai gargaɗi, muhawwifan, kana mai tsoratarwa fiya a cikin duniya ga man amila su'an, ga wanda ya aikata mummuna, kana masa gargaɗi min nar da wuta. Wato duk za ka yi musu, wato ka zo a duniya wato za ka gargaɗe su, ka zo wanda duk ya bi ka ka yi masa albishir da aljanna, wanda ya saba maka shi kuma ka yi masa narko da wuta, ka nuna masa wato zai koma wuta. To kuma an zo lahira, kuma an zo lahira an tashin alkiyama, kuma kai ne za ka yi al'ummar ta ka shaida. Liyuminu
لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه.
Lituminu ko liyuminu billahi, don ku yi imani billahi da Allah wa rasulihi da manzansa, bil ya'i wa ta'i fihi wa fi salasati ba'dahu, wato fi'ilai guda uku da za su zo bayan wannan, zaka iya yin su da ya, zaka iya yin su da ta. Liyuminu billahi ko lituminu billahi, wa yu'azziruhu ko wa tu'azziruhu, wa yuwaqqiruhu ko wa tuwaqqiruhu, wa yusabbihuhu ko wa tusabbihuhu, duk zai yi don su girmama shi, ayyan wato wa tu'azziru don ku karfafe shi, ayyan suruhu su taimake shi. Wa ƙuri'a wato bizayaini ma'al fawqaniyati tu'azzizuhu kenan, litu'azzizuhu wa yuwaqqiruhu kuma yu'azzimuhu kuma su girmama shi, wa damiruhu ma lillahi, damirun su nan wato lillahi na Allah ne, aw li rasuli ko kuma na manzon Allah ne, lamirin Allah ko kuma lamirin manzon Allah. Wa yusabbihuhu kuma bukuratan wa asila, kuma ku tsarkake Allah bukuratan da safiya, wa asilan da yammaci, ku zama kun tsarkake su.
وتسبحوه بكرة وأصيلا.
Matsayin sharif malami ne. Ko a ba shi kujera. To Tsarkake shi wato bukuratan da safiya, wa asilan da yammaci, bilgadati da safiya, wal ashiyi da yamma.
إن الذين يبايعونك إنما
Yubayi'una Allah
يد الله فوق أيديهم.
Kaga wanda suka yi maka cappa, ai bai'atul Ridwan, wato ita ce bai'atul Ridwan bil Hudaybiya, a Hudaybiya, ita ce wanda muka faɗi kissa yanzu, mun faɗe ta dai a taƙaice. Wannan bai'a cappa da aka yi akan cewa labari ya zo an kashe Sayyidina Usman, manzo Allah ya ce to ba magana zama, a zo a yi cappa, yaƙi kawai za a yi. To wannan yanzu muka faɗi wannan kissar. To kaga waɗanda suke maka wannan bai'a ya Rasulullahi a Hudaybiya, ba kowa suke ba, kai suke wa ba, Allah suke wa wannan bai'a. Kowa wannan ayar kamar wato man yudi rasulullah faqad ada Allah, wanda ya bi Allah, wato wanda ya bi manzo Allah kamar ya bi Allah ne. To shi ma hukuncin wannan ayar, innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Kaga man yudi rasul faqad ada Allah. Akwai da yawa wuraren da in kai wato kai mubaya'a da manzo Allah, to kamar kai da Allah ne. Kuma duk abin da manzo Allah ya umarce ka kai, to Allah ne umarce ka da shi ka yi shi, domin Allah ya ce la yantiqu anil hawa, duk abin da manzo Allah ya faɗa in huwa illa wahayun yuha. Ka gani? To shine yake cewa Allah yake cewa wa'annan da suka yi cappa da kai, wato da Allah suka yi cappa, yadullahi fawqa aydihim, wato ikon Allah yana burbushin wato hannayensu, allati baya ubi hannabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka yi mubaya'a ga annabi sallallahu alaihi wasallam da ita. Ai huwa ta'ala, shi Ubangiji abin da ake nufi a nan, ai muddali'un mai tsinkaye ne alamu baya a cikin bisa mubaya'a su, fa yujazihim, zai saka musu alaiha akanta.
فمن نكث فإنما ينكث على نفسه.
الله تبارك وتعالى رأى النبي صلى الله عليه وسلم.
Allah tabaraka ta'ala ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama
غني عن نفسه.
Ya kare annabci ga kansa.
حتى لم تبق منه بقية.
Har sai da wato ya zama na babu wani abin saura da ya saura tare da shi.
فأقامه مقامه.
Sai Allah ya tsayar da shi a matsayinsa.
فيد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
فيد رسول الله صلى الله عليه
To hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wato iko ne na Allah.
يد الله. فلهذا نصلي على النبي صلى الله عليه وسلم.
Saboda haka muke salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama.
حتى الله تبارك وتعالى يصلي على النبي صلى الله
Har Allah ma tabaraka ta'ala yana salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
أنه لم تبق منه بقية.
Domin manzan Allah ba wani abin da ya saura tare da shi, komai ya tafi sai Allah kawai.
فلهذا لا تجده يوم القيامة حيث يقول الأنبياء نفسي نفسي.
Shi yasa ba za ka samu manzan Allah ba ranar alkiyama a matsayin da mato manzanni suke cewa kaina kaina.
يقول نفسي نفسي.
Shi ba zai ce kaina kaina ba.
لأنه لم يبق له نفس.
Domin manzo Allah wato wani kansa bai saura gare shi ba, ba yi da kai, shi ba babu wani abu da ya saura da shi.
يقول أمتي أمتي.
Shi kawai cewa zai kai al'umma ta al'umma, ba zai ce nafsi nafsi ba, sai dai ce al'umma ta al'umma ta.
فلهذا السر.
Saboda wannan sirri.
نعم، الإنسان ما دام حيا لا يصلى عليه.
Mutum muddin da yana raye ba za a yi salati gare shi ba.
لا يصلى عليه.
Ba za a yi sallah kai gare shi ban yana raye, sai dai in ya mutu.
نعم، ولا يصلي إليه وجه الإنسان.
Wato fuskan mutum ba za ta yi sallah gare shi ba.
لا يكون قبلة.
Ba zai zama alƙibla ba.
حتى أن المصلي إذا كان إنسان بين يديه.
Hadda ma shi mai yin sallar idan shi mutumin yana gabansa.
نعم، بينه وبين القبلة.
To tsakaninsa da tsakanin alƙibla, domin za a yi wa mutum sallah ai tsakaninka da alƙibla shi za a sa. Aha.
نعم، يجب أن يوليه ظهره.
To ya wajaba ya nuna ya bashi bayansa.
لا يوليه وجهه.
Ba zai jibantar masa da fuskarsa ba.
إلا إذا مات الإنسان.
Sai dai idan mutum ya mutu.
إذا مات صلينا عليه.
To idan mutum ya mutu to zai mai masa sallah.
أنه لن تبقى منه بقية.
Domin babu wani abu da ya saura tare da shi.
حيث أن النبي صلى الله عليه
Yayin da shi annabi sallallahu alaihi wasallama
ما لم تبق منه بقية.
yayin da wato wani abin saura bai saura gare shi ba, sai muka sallah gare shi.
صلينا عليه. نعم، إذا مات الإنسان ولم تبق منه بقية.
Idan mutum ya mutu wato wani abin saura bai saura gare shi ba, sai mu yi sallah gare shi.
صلينا عليه.
To wannan ga wani bayani can da yi liman.
نعم. إن الذين
Wa fil khazini.
نعم.
Wa fil khazin.
وفي الخازن
Ya zo a cikin Hazinu.
أصل البيعة.
Asalin bai'a shine kulli ya aqiduhul insanu, wanda mutum yake ɗaura shi ala nafsi akan kansa daga wato yin biyayya ga jagora da cikawa bil ahad da alƙawari wanda ya lizamtar wa kansa gare shi.
العقد. الذي من بذل الطاعة للإمام والوفاء الذي التزمه والمراد بهذه البيعة
Abinda ake nufi da wannan bai'a shine bai'atul ridwan a Hudaybiya.
بيعة الرضوان وهي قرية
Ita Hudaybiya a ƙalƙarya ce, ba wani babban gari ba ne.
ليست كبيرة بينها وبين مكة
Aƙalla min marhalatin, tsakaninta zuwa Maka ba ta fice wato bai kai zango ɗaya ba ko ma dai zango.
أو مر نعم سميت
Summiyat bi'ruha bi'run hunaka, an ambaci wato rijiya ne da wannan suna a cananka.
وقد جاء في الحديث
Hakika ya zo a cikin hadisi cewa wannan Hudaybiya dai rijiya ce.
أن الحديبية بير. قال مالك
Imam Malik ya ce min alharami, ita dai Hudaybiya tana cikin harami.
هي من قال ابن القصار بعض
Ibn al-Qassar ya ce ba'dha min al-hilli, ai shashin Hudaybiya a cikin hilli yake, shashin ta ne a haramu.
ويجوز في الحديبية
Ya halatta a Hudaybiya at-tahfif wa tashdid, wato an koma wato luga kenan, wa tahfifu wa tahfifu afsahu, wa yin tahfif wato yin a haffafa a ce Hudaybiya ba a yi shadda ba, afsahu shine yafi fasaha.
عامة المحدثين
Amma yawan dukkan wato muhaddisai masu ilimin hadisi yushaddiduna ha, su ne mata shadda.
روى البخاري عن
Buhari ya rawaito an Yazid ibn Ubaidin, daga Yazid dan Ubaid.
قال قلت لسلمة
Kala yace bin al-Akwai, na ce wa Salamatu dan Akwai, ala ayyi shay'in bayatum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, nace ya ce da shi a me kuka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mubaya'a?
قال
Kala ya ce alal mauti, a bisa mutuwa.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito wannan hadisin Da Maqalibin Yasarin.
يسار. قال لقد رأيتني
Kala ya ce ni dai na ga kai na yawmar shajarati, ranar da ake wannan baya a gindin wannan itaciyar.
النبي صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin yana mubaya ga mutane, mutane suna zuwa su ne masa cappa.
وأنا رافع
Kusunan ni kuma na ɗaka wani reshe na wato wani reshe daga wato rassan wannan bishiyar an rasi akan manzo Allah ne masa inuwa da ita.
من أغصانها عن رأسه ونحن
Wannan hannu 14 mi'atan, mu wato 114 ne, ana 1400 kenan, ɗari goma nawa kenan? Dubu kenan. Ibrahim.
قال لم نبايعه لم نبايعه
Kala ya ce ba mai mubaya'a da shi alal mautu bisa mutuwa ba.
ولكن بايعنا
Ba'anahu, sai mu dai mun masa mubaya'a cewa ba za mu gudu ba, in yaƙi ya zo ba za mu gudu ba.
على ألا نفر قال العلماء لا منافاة
Malamai suka ce ai babu korewa tsakanin wancan mubaya bisa mutuwa da kuma mubaya cewa ba za mu gudu ba.
ومعناهما صحيح.
Ma'anar su duk gaki ɗaya duk ingantacce ne.
بايعه جماعة.
Baya hu jama'atun, jama'a musulmai sun yi wa manzo Allah shaffa.
منهم سلمة.
A cikin su dai akwai Salamatu bin al-Akwai, sun masa mubaya al mutu bisa mutuwa.
ولا يزالون
Ba su gushe ba su qatiluna suna yaƙi. To innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, fa yujazihim, Allah zai saka musu alamu alaiha akan wannan mubaya'a tasu. Man nakasa
فمن نكث فإنما ينكث على نفسه.
Wa duk wanda ya wato ya warware, aina qadal bai'ata, ya warware wannan bai'a, to kawai ya warware ne ala nafsi an kansa. Yarju'u wa balu taqdihi, warwarewar wato sakamakon warwarewar musibar da za ta janyo, to a kansa za ta a kansa yake janyo wannan musibar.
ومن أوفي بما عاهد عليه الله فسنؤتيه أجرا عظيما.
Ajran azima. To wanda ya ci abin da ya yi wa Allah alkawari, ya zo wato ya yi alkawari da Allah, kuma ya yi wa Allah alkawarin zai abu kuma ya cika, to wannan fasa yutihi bil ya'i wa sanutihi kuma bin nuni, sannan za mu ba shi ajiran lada aziman wanda yake mai girma. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Amin amin.